أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله منها. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu, cikin wannan tasha mai albarka Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan ƙarin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu cikin wannan darasi, ci gaba akan yadda muka tsaya a wancan mako, a wancan sati mun ɗauko bayani ne akan yadda ake fuskantar matsala ko kuma yadda ake warware shi matsaloli. Da kamar yadda muka faɗa a wancan sati, dole ne za a samu rashin jituwa a tsakanin ma'auratayya, ƙawaye, 'ya'ya da iyayensu da sauransu. To amma dai yanzu mu muna magana ne akan su ma'auratayya, su ne waɗanda zamansu ya zama gwamutsuwa ne na sosai, kuma dole sai an koma darasinmu na baya kamar yadda muka faɗa, fahimta, a fahimci menene, yaya ne rayuwar auren, yaya ne kaza kaza, da dai duk darasin da muka yi a baya tukunna kafin a ɗora da soyayya. Shi so wani abu ne kamar yadda muka yi lissafinsa, sannan sai kuma fifita juna. To shine da a iya warware matsalolin da suke rayuwa tare da mu a rayuwar auratayyanmu. Kuma har mun zo kan sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Darda, da yake yi wa matansa cewa in ta ga yana fushi, fushi ya same shi, to ta lallashe shi, shine ma'ana ta yardar da shi. Yawwa, shi kuma idan ya ga ita ma tana fushi, shi ɗin ma dai zai lallashe ta kenan, kamar ya koma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce muna da kwatankwacin abin da su mata suna da kwatankwacin abin da maza suke da shi, sai dai maza suna da girman daraja. Kenan yadda ake so ka yi haƙuri da ita, haka ake so ta yi haƙuri da kai, ka yafe mata ta yafe maka, ka mutunta ta ta mutunta ka, ka yi mata kaza ta yi maka kaza, duk dai. Shi ma sai ya ce to zai yi lallashe ta ko ya lallashe ta yayin da ita ma ya ga ranta ya ɓaci. To har yake gaya mata a cikin baitoci na waƙe cewa ta riƙa yin haƙuri yayin da ta gaya, ta riƙa yin haƙuri da shi, hakan zai sa soyayyansu ya ɗore. Matuƙar dai dama a ce za a zama shi fushi Iblis ne yake hurawa ya kawo ma ɗan adam tangarɗa a cikin rayuwarsa, saboda ka samu Ka kauce hanyar Allah. To ya ce mata kuma kar ta yi magana idan har ta ga irin suran da yake ciki a fusace yake, to kar ta yi wani magana. Kenan ko ita ce, a yadda darasin yake nuna mana, ko kin san meye sababin fushinsa ko baki san meye sababin fushinsa ba, ki ƙoƙari dai ki ga kin nemo, kin lalubo wata hanya da za ki ɗan hutar da shi, ko da ki rage masa tension ɗin da yake ciki, ko da baki gane menene kan asalin matsalan ba. Saboda ko babu komai, kamar yadda muka faɗa, ke ke ce wadda za ki zama kina tarairayansa, kuma ke ce dama aka baki ragamar duk yadda yake ki iya dawo da shi akan hanyar da in dai har za ki yi abin da Musulunci ya faɗa ta hanyar juriya da kau da kai da haƙuri, wallahi za ki iya. Saboda Allah bai ba ma rai abin da ya fi ƙarfinta. Kullum sai mun maimaita wannan, Allah bai ba wa rai abin da ya fi ƙarfinta. Tabbas in dai har domin Allah kike yi, kuma dama auren don Allah kika yi, kuma don ki samu natija a wajen Allah, babu abin da zai gagare ki. Ban ce ba ciwo ko babu zafi fa ba, a'a, akwai. To amma ai mun karanta a hadisan baya cewa wani abin ma sallarka ko azuminki ko kazanki ba zai warware miki wasu zunubai a gaban Allah ba, ta yiwu sai da takaici ko baƙin ciki irin na rayuwa. To shi ko duk lokacin da mutum ya samu baƙin ciki a rayuwarsa, an kankare masa wani abu, to ai ki ɗauka a babin jarabawan aure ma, ko ta wani ɓangare kika samu takaicin da kika samu, sai kika mai da abun haka Allah ya ga dama kaddara, kina ta istighfari kuma wallahi Allah zai musanya miki da mafi alkhairin abin da kika rasa a wancan a baya. Ya ce kuma kar ki ɗauke ni irin ki min irin ɗauka ɗaya da na yi kina magana, na ce kar ki magana, ce eh ai kaza kaza, wallahi ai me wallahi dole sai an yi kaza ka. Ya ce a'a, saboda ke fa baki san a ina gaibi yake ba. Kenan za ki iya furta wani magana a garin shi kuma ya furto miki wata kalma. Sau da yawa mukan samu cewa wani ya ce wa matansa tinkiya, wani ya ce mata sokuwa, wani ya ce mata wannan, duk ja in ja maganganu, ya faɗi kin faɗa, ya faɗa kin faɗa. To in ya gaya miki wani ma har ya zagi naki iyayen, kuma a lokacin ne wasu ki ƙara cewa ka zage ni. Idan iblis ɗinsa shi ma yana gaban goshi, sai ya ƙara danna ma naki iyayen, duk da kansa ya zaga naki iyayen, ya sake danna musu, ya ce shi babanki shi waye shi. Kin ga duk ke ce kika jawo silan abubuwan da suke ta faruwan nan. To ya ce mata a'a, kar ki yadda, domin baki san meye zai iya faruwa ba, gaibi zai iya faruwa. In ya kai ga ya ce ni dai koma meye za ka yi, wallahi tallahi ba zan yi kaza ba, sai dai kaza, sai dai in sai in me a to sai dai in dai gidanka kace in bari, to wannan kuwa to sai ya ce ki tafi gidanku. Wata kuma sai ta dage ta ce ba za ta tafi ba sai da shaida, har ya kai ya ce to ya sake ta, sai me? Gashi kuma dama abubuwan nan uku gaskiyansu gaskiya, in ma ƙarya ka yi su dai duk da gaskiya ne, da 'yan tabawa da saki da kuma kome. Kin sa ya furta shi kuma so wani abu ne wanda yake Allah yake dan fara dan adam da bawa da dan uwansa, amma kuma shika yana da adadi. Idan har aka riga aka ƙare su, wani haka ake ƙare su a lalace, shi kansa wanda ya shikan bai san me dalilin da ya sa ya shikan ba. Ke kanki da aka kika sake ba, ke ma kanki baki san me dalili akan abu kaza, duk ke ce kika jawo baiwar Allah. In kin bi tarbiyyar Musulunci, ko meye zai kika gama rugudunki kika yi kominki, kai ko ma hannu ya sa ya mare ki misali, duk da a Musulunci babu mari babu duka, amma akwai waɗanda Su ne suke jawo har a kai ga an yi dukan ma. To don haka in aka zo baki dai kin fita baki abu ba, to kin ga dai wannan ba zai jawo a ce lamarin ku har ya lalace har haka ba. Kiris kawai ki tafi gidanku na sake ki, kiris ki tafi gidan yadda ka san shi kan aljihunsa yake ajiyewa. Kuma sai kin zo sai an yi shika uku, kuma sai ku zo ku jarrabu da son juna. Wasu ma ki ga har sun koma sun yi musu ciki a waje, wal iyazu billahi. To irin wannan saurin da rashin haƙuri da taurin kai irin naki wani lokacin shi yake haifarwa. Shi yasa muka ce a dole ya zama akwai fahimtar juna. Ba so kawai shine linzamin aure ba, ba so ba ne. Sai ka fahimci waye, kuma sai ka yadda za ka iya fifita komin namijinka a kanka tukunna fa za ku zauna lafiya. Kar ki manta da cewa komai da kika gani muƙaddari ne, to amma wani abun mu ne muke jawowa. Don haka ya ce mata kuma karki yawanta koke. Koke shine kai ƙara. Komi mutum ya yi sai kin ce kaza, komi mutum ya yi sai kin ce kaza, babu ɗaga ƙafa. To wannan zai tafiyar da ƙarfin sa, ya ji ya zama wani rarrauna, kina mai da shi kamar wani soko, wani irin wani bitacen ka yi kaza ka yi kaza, sai ya ga duk gwanintan da yake miki ke kama ba ganin gwanintan kike yi ba. Musamman a irin wannan yanayi da muke ciki a yau, wanda kowa ya sani kuma kowa yana ji a jika, jarabawa ne duka ta same mu, kuma mun ƙi mu koma, babu istigifarin, babu yawan hailala. Sai ka zauna ka yi minti 15, 20, 30, awa guda, wallahi kana taɗi, ba abin da kake ba komai ma, wallahi baka ji ma kayi ba. Abin takaici, abin mamaki, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokutan da ake karɓan addu'a har da lokacin da ake kiran sallah, ka bi mai kiran sallah. Wallahi muna ta taɗi har mu ƙare ba mu, kuma wallahi muna da damuwa buhu da ɗan tumbi. Amma na rantse da Allah babu, ba za ka bi mai kiran sallan ba, ballantana ka yi salatin annabin, balle ka roƙa masa wasila, ballantana ka roƙi naka damuwoyinka. To in baka samu wannan ba, ƙarshen iƙama lokacin da za su a ɗaga sallah, shi ma manzon Allah ya ce lokacin ana karɓan addu'a. Duk da damuwoyin da muke ciki a yanzun nan, komi yana daɗa jagwalgwalewa, kuma komi muna ta'allaka shi ne ga waɗanda suke sama da mu. To tun da muna suna sama da mu, shi muke ta'allakawa. Ta yaya in dai kana kallon laifin wanda yake gabanka, yaya za ka yi ka gane cewa kai kana kuskure, balle har ka tuba wa Allah? Ta yaya? Saboda in ka taka laifinka dole ka hango na wani, amma in ka shagaltu da laifinka ba yadda za a yi ka gane ma wani yana cikin wani damuwa, saboda kai damuwarka ta ishe ka. Kaddara wa kanka irin damuwar rayuwar lahira ne yanzu a gabanka. Waye da ka tsaya ganin damuwansa alhali kai kana cikin naka? To amma yanzu duka ba ma kallon wannan. Ya ce mata to yana tafiyar da ƙarfi, kuma zuciya zai yi ta ƙiƙi, domin zuciya tana sauyawa. Wallahi ɗan adam, duk da malamai sun ce hadisin ko bai kai labari ba, an gina zuciya akan son mai kyautata mata. Mita da kika gan shi ba ɗabi'an ya mace ba ne, yawan koke ba ɗabi'an ya mace ba ne. Wani abun ko ka sanin ma sai ka ja ka yi shiru. In akwai yadda za ka yi kawai a magance wannan ba tare da ya ji ba, kawai a magance shi. Amma sai ki ga to a je ma wani yana iya bakin ƙoƙarin sa maganan kuma shi ɗin na menene? Kullum a waye gari a ce mu, kullum a waye gari a ce mu. To dama kafin a ce mu, ai Allah ya ce mu ɗin. Tunda ya yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an suwaye da yawan mu a cikin wuta? Mata. Ga karatu Ana yin karatu, wani gurin kuma yadda ka san ba a san karatun ba ma. Komi kowanne ya faɗo mata yi take yi. Tana da nata arba'unan hadisi, tana da arba'unan tsiya, kowanne juyo ma da a yi. To kuma a irin wannan yanayi sai kuma kacaf ka wayi gari ka yi matashin kai da ƙasa, ka wuce, an ɗauke ka an tafi, babu shiri. Ba jinya ce kawai take kashe bawa ba, mutuwa ɗaya ne, amma hanyoyinta suna da yawa. Tuntuɓe, shaƙewa, yawun bakinka sai ya sanɗe ka, ka kama tari, daga nan kuma ka wuce lahira. Bai gagari Allah ba. Me ka tafi da shi? Wani shiri ka yi? Me ka yi? Kuma duk kana ganin cewa matsalolinmu a yau ya kai ga sabo yana burge mu. Kana ganin ana cashewa, ana kaza, ana kaza, sai ka ji yana burge ka. Yana gwada mana cewa a sallah da muka yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai in kai abduhu wa rasulu, Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahaya. Malamai suka ce fitinar rayuwa shine sabo ya riƙa burge ka. Da yawan mu mun kai akwai irin waɗannan lokutan, kuma muna ciki. Hijabi kawai ba za a sa hijabi ba sai an masa kwalliya, an yi masa taɓara taɓara, an yi wane na wane ne, wai dai a fita daban. To wani fita daban? To in ma ba a yi wannan ba, za ta saka hijabin har ta saka niƙabin, kuma ta je wajen saɓon Allah da shi, sai ya zame mata kamar wai garkuwa ko kariya. Ya ke baiwar Allah, Allah yana kallon ki, yana kallon duk abin da muke aikatawa, kuma zai hisabi a tsakani. Don haka Abu Darda ya ci gaba da cewa, ni ina ganin tunda ya ce mata kar ta yi yawan koke, kar zuciyansa ya ji ya washe ta, ya tsane ta, kamar abin da malamai suke cewa ƙosawa. Kuma dama ƙosawa ai ba a cikin mu'amalan a cikin aure yake ba, a mu'amalat tasarrufat na aure ne. Yana daga ciki yawan mita, yana daga ciki ya ce miki bari kaza, ya ce miki karki yi kaza, kuma kina kan yi. Wallahi na manta ne, ni kan ma na manta da ka ce a yi kaza. Duk irin wa'annan yana iya jawowa ya ji ya sallama a zuciyarsa. Sai dai yaki ta zaman 'ya'ya, sai kiga kuma yana hidimansa, bai damu da ke ba. Ce ni kan ban gane ba kwana biyu, in wani abin na muka ka faɗa mun mana. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, kuma duba ki gane ba, baki ankara ba, ba shikenan sai ya zuba miki ido ba, sai ki zama baby nurse kawai. Saboda ba zai ɗauko wata ba, bai san irin tarbiyyanta ba, kuma wasu ma ba za su riƙe 'ya'yan wasu ba. Duk yana daga cikin damuwanmu, ba ma riƙe 'ya'yan wasu. Kowa baya so, ba zai riƙe ɗan kowa ba, in aka bashi kuma zai gallaza masa. To saboda haka yar uwa, shi Abu Darda yake gaya mata cewa ina ga idan so da cuta suka haɗu da a zuciya, suka haɗu guri ɗaya, to tabbas soyayya za ta yi gaba. Ba yadda za a yi a ce wai mutum yana son ki kuma kina kan cutar da shi, sannan ki ce wai zaman kuwa kuma zai zaunu zama. A sai dai in za ki zaman renon 'ya'yanki, to wannan kuwa daban. To zaman renon 'ya'ya ne kika zo, dama 'ya'yan kin zo ki haifi 'ya'ya don ki renon su ne? Ba haka ba ne. Rayuwar aure, rayuwar ake so ki sa a cikin jin daɗi da fahimta, kuma ku riƙa gamsar da junanku koda da maganganu da shawarwari. Yana Allah Allah ya dawo gidansa, kina Allah Allah kin yi missing ɗinsa, amma "I miss you", ƙarya ne. Da zai daka miki tsawa kina "I miss you" din, na rantse da Allah in kika ja baki kika tsuke kika fulu-fulu da kumatu, kin yi sati baki ce "I miss you" din ba. To kenan dama "I miss you" din ba dan Allah kika faɗa ba. Da aka yar uwa, mu gane cewa abubuwan da muke yi fuskanta Matsaloli ne yanzu kuma muna cikinsa. Ki ce ƙarshen duniya ne ya zo, ki ce ko ma menene dai, Annabi ya faɗa, amma kuma ya gaya mana hanyoyin da idan muka bi, to me ya rage mana? Sai ki mu yi ƙoƙari ki yaƙi naki shaiɗan ɗin, ni ma in yaƙi nawa shaiɗanin, ita ma ta yaƙi nata, kowa ta riƙa yaƙan nata, domin in za mu yaƙe su, in Allah ya yarda za mu yi galaba. Duk da zukatanmu ba za su zama a cikin daɗi a wurin abin da su shaiɗanu suke so mu yi ba, amma dai mu za mu samu maslaha da kwanciyar hankali tsakaninmu da masu gidan. Wani ma sai ya ga kaman ai kina son zama da shi ne, ai duk abin da yake miki ma wallahi ba kya gwada ne, shi yasa rana ɗaya ki ɗan tsatsaga masa tsaba kaɗan ya ji, a cire tsakuwa da tsaba. A'a, an cire tsakuwa da tsaba, to shinkafan a ina da a ci? Na a kiyama da a je a ci. Ba tsakuwa ne da tsaba kika cire ba, kin gaɗa gaurayawa har da kukus ne, saboda sakamakon da zaki samu kuma babu daɗi. Saboda haka masu hikima suka sake cewa ana fuskantar warware matsaloli ne da lafiyayyen zuciya ko kubutacciyar zuciya ko zuciya garau. To mu kuma dama kafin a zo a fara a fuskanci matsalan ma, tunani da zato da zarge-zarge ya shiga ya yi kane-kane a ciki, ko dai kaza ne, ko ma kaza ne, ko kaza ka ƙila wa ƙala. Shi ne ya hallakar da mutanen da suke gabaninmu. Kuma manzon Allah ya ce azzammu zambun, ai zato zunubi ne. To amma kuma duka mu kana zace-zace, kana shishirye abubuwan da ta yaya za a zo a fuskanci gaskiyan ma, ko kuma in an gaya maka gaskiyan kai ka ɗauka, saboda zuciyarka ya cika da wasu damuwoyin da wasu abubuwan da ƙila haka kake so abin ya zama. Wannan duka yana daga cikin matsalolinmu ya 'yan uwa mata. Ban ce wai mazan ma ba haka ba, amma dai mu namu mu ne muka fi ƙarfafa. Ko jimawa ya in time ɗin dawowa ne ya bai shigo gidan ba, maimakon ki ce a'a ko ya samu cunkoso ne ko wani abin ya tsare shi, Allah ya sa dai lafiya. So sai ta fara, ko kuma ko ya je kaza ne ko wani abin ko haka dai, zato, mugayen zato. To ta yaya irin wannan ko mishkilan ya zo da shi ya ɗanyi wani abu, eh ai dama na sani. Kin kukkulle wasu abubuwa a ranki, ai kin ga shikenan, dama kawai bakin zare kike jira ki ta warwarewa, ki ta warwarewa, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. To saboda haka ki sani da kyakkyawan zuciya ne, ki cire komi a ranki, saboda duk abin da kake sa ran ɗan adam zai yi, zai yi wanda ya fi shi. Allah kawai shine mai iya tsarkake bawansa. Idan har baki sa zace-zace a zuciyanki ba, zuciyanki za ta zama lafiyayya ne, baki da wani kunci a cikinki, kuma wallahi damuwa ba zai taɓa damunki ba. Amma in ya zanto cewa kullum ai wane bai yi kaza ba, ai wance ma kaza kaza, ai wance bata maka kaza ba, haka haka ina ji ina gani ranan ma baki san irin nata takun ba, yar uwa. Kin ji su ne kawai, tayu suna dan wani magana, ta ce a ni wallahi kai ma ka san ni dai kaza yi, ai da wance ne kan, ai tunda ita ce hajiyar zuciyanka, ai ita ce wace ce wace ce, shikenan. Ke kuma baki san meye ita nata marhalan da ta taka ba, saboda kowace da matsayinta. Kuma namiji yakan zauna ne da mace matsayin gwargwadonta, da wadda take da haƙuri, da wacce ta tafi iya tsafta, da wacce ta fi ta kaza, kowa da abin da yake zama a kai.
In aka jera masa mata huɗu, wallahi kowace ya san mawkifin da zai ajiye ta, kuma daidai a nan gurin yake. To yana mu'amalantanta gwargwadon abin da baya so ya bata ma kowa rai, ke ya miki iya bakin, ita ma ya mata, kowa dai kar a samu maslaha, ai kar a samu matsala a tsakani. To amma duk da haka ba ma ganewa. Saboda haka yan uwa, ko babu komi, tunda an ce mu fuskance su da kyakkyawar rai, to wannan kyakkyawar ran insha Allahu ƙarashinsu a gaba zai zo, tunda ana gwada min lokaci yayi. Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fatar mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa matsalolin da muke warwarewa Allah ya warware mana, tare da in mun warware wa zukatanmu ta hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakunna